إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم. Hudubar mu ta yau tana magana kan wasu daga cikin hukunce-hukuncen ranar Juma'a. Allah tabaraka ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ma'ana taƙaice, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun ji an yi kiran sallah ranar Juma'a, to ku yi sauri ku je ga ambaton Allah, wato huɗuba da sallar kanta, ku daina neman kuɗi, wa zarul bay'a, a daina cinikayya, saye da sayarwa, wata hanyar neman kuɗi a dakatar da ita, a nemi aljanna. Allah tabaraka ta'ala ce wannan shi ya fi zama muku alkhairi idan da kun sani. Kar mutum ya ce bari in karasa wannan aiki, bari yi wannan, bari saboda neman kuɗi, aikin ofis ne ko aikin kasuwa ne ko ma wani iri. Idan mutum zai rasa sallar Juma'a, wannan malamai suka ce haramun. Allah ce a yi sauri, malamai suka ce ba ce a yi gudu gudu da ake a taho don a samu sallar Juma'a kuskure. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idza uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'aun. In aka yi iqamar sallah, kar ku zo mata kuna gudu, wa tuha wa antum tamshun, ku zo kuna tafiya ne, wa alaikumus sakina, akwai natsuwa tare da Imam Bukhari, Muslim da malamai shida suka fitar da hadisi. Ya ku bayan Allah, wannan ayar da muka karanta, ya ladina amanu idza nudiya lis-salati, tana haramta ciniki kowane iri, duk wani aikin neman kuɗi wajibi ne a bar wannan aikin sai bayan sallah. In ba haka ba za a rasa sallah. Bari neman duniya a rasa lahira. Gara ka rasa duniya ka samu lahira. Allah tabaraka ta'ala ce in an kare sallar Juma'a to shiga doron kasa ku je neman arzikin Allah tabaraka ta'ala. Mun kar ku manta ku riƙa yawan ambaton Allah, wa dhkurullaha kathiran, sau da yawa ku riƙa yi da yawa. Ranar Juma'a ana son mu yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a salati. Mu yawaita yi mishi salati da yawa, ba wai kaɗan ba. Kullum muna yi, amma na yau ya sha bamban da na sauran wata. Allah sa mu dace. Wannan zikirin kuma da Allah tabaraka ta'ala ya ce ku yi, bayan an yi da harshe, an yi istighfari, an yi hailala, an yi hamdala, an yi salatin annabi, kuma a yi da jiki, wato ka kaurace wa sabon Allah, musamman yau ranar Juma'a, ka yi duk ayyukan alkhairi. Shi sa hudubar mu ta biyu take magana kan falalar yin sadaka a ranar Juma'a. Nassun Qur'ani ne yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Kun ji sadaka, ku ciyar daga cikin abin da muka asabta ku tun kafin wata ranar da za ta zo, idan mutuwa ta zo ɗayan ku ya riƙa cewa ko ya Ubangiji, da ma dai a ɗan jinkirta min zuwa ɗan wani lokaci ɗan ƙanƙani, a bani damar in yi sadaka.
Kuma in zamanto daga cikin mutanen kirki. Amma lokacin da yake da lafiya lau an ce ya sadakar yayi. To jama'a, ranar Juma'a ranar sadaka. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ranar akan cewa wanda ya zo masallaci a sa'a farko kamar wanda ya sadaka da taguwa. Ma'ana kamar ka cire kuɗi ne ka sai taguwa an yanka. Yanzu nawa ake sai da taguwa? Ta fi sa. To sa ma mu je mun sa nawa ake sai da shi yanzu? 100,000 kaza, 100,000 kaza. Gabar duk juma'a kana cire 500,000, 600,000 ko miliyan 1 kana sadaka. Wannan hadisi yana karantar da mu wani abu ne cewa ashe ranar juma'a sadaka ake, kuma son samu ne a yi sadakar nan kafin liman ya hau kan mimbari. Don a ƙarshen hadisi mu zaka cewa idan liman ya hau kan mimbari, mala'iku da suke rubuta sunayen ku sai su naɗe rajista don su shigo masallaci su saurari kuma liman. Ku duba mutum nawa ne yanzu kafin su zo masallacin nan suka yi sadaka. Allah tabaraka ta'ala da ya ce fa as-saddaqa, ma'ana atasaddaq wa ahsanu amali, in sadaka in gyara hali dan jinkirta mu. Ibn Kathir yake cewa babu wata gaba daga cikin gaɓuɓɓan ɗan adam face sai ta yi nadama lokacin da mutuwa ta zo wa ɗan adam ɗin, akan cewar da dai a ɗan jinkirta mashi ya aikata abubuwan da bai samu ya aikata ba lokacin yana da lafiyarsa. Amma Allah tabaraka ta'ala ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta wa kowane rai ba idan lokacin rai yayi, kawai tafiya zai yi. Saboda haka yanzu da muke da dama, yanzu ne lokacin da za mu yi sadaka, mu yi aikin alkhairi. Allahu kabirun bima ta'malun. Allah ya san abin da muke aikata, zai saka. Allah ya saka dace. Alhamdulillah.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.